Quran Festival biɗa ne, Quran Festival ba biɗa ba ne, Quran Festival siyasa ne, Quran Festival ba siyasa ba ne, Quran Festival cin amanan mabiya ne, Quran Festival ba cin amanan mabiya ba ne. Za mu yi biyayya wa shugabanninmu, malamanmu, ba za mu yi makauniyan biyayya zuwa ga shugabanninmu ba, malamanmu, akan abin da muke ganin ba daidai ba ne. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin kwanakin nan, Najeriya ta cika ta batse dangane da tattaunawa akan abin da ake kira Quran Festival. Wannan gajeren bidiyo za mu yi tsokaci mu ji ra'ayoyin kowanne ɓangare, sai dai yana da kyau idan za ka ji ra'ayin wani akan wani abu, to ka buɗe zuciyarka ka saurare shi da kunnen basira da buɗaɗɗiyar zuciya. Akwai waɗanda suke ganin wannan abu daidai ne, saboda Ƙur'ani ne za a karanta, babu batun wani aƙida, a ajiye shi a gefe, da Shi'a da Sunna da ɗariku duka a zo a haɗu a yi maja a karanta Ƙur'ani, babu wani zance kuma in ba akan Ƙur'ani ba. Akwai waɗanda kuma suke ganin lallai wannan abu ba daidai ba ne, domin aƙida ita ce farko, ba yanda za a haɗu tsakanin waɗannan ƙungiyoyi a ce wani bai bayyana aƙidansa ba, kai wani ma daga nan zai samu damar da za a san shi nan gaba ya ci gaba da yaɗa mummunar aƙidansa. Akwai waɗanda kuma suke ganin ai duk ma ba wannan ba ne, an haɗu a kan turba ne ta siyasa domin tallata wani ɗan takara domin ya samu tazarce ta hanyar malamai, domin in ba haka ba ta yaya za a ce shi ne ko kuma gwamnati ce za ta ɗauki nauyi? Don haka da walakin goro a miya, irin tsokacin da su Ɗan Bello suka yi. Idan Alƙur'ani da Sunna ba su haɗa al'ummar musulmai ba, babu wani abu da zai haɗa su in ba dai son zuciya. Sai ɓangare na mabiya, waɗansu mabiyan suna ganin cewa malamansu suna kan daidai, domin idan ma malamansu sun ci amanansu, to su da Allah, su dai suna musu kyakkyawan zato. Sai wasu ɓangare na mabiya kuma suna ganin cewa su dai sun fahimci abun nan akwai kuskure a ciki, don haka ba za su bi malamansu makauniyar biyayya ba. To, waɗannan su ne ra'ayoyi mabambanta dangane da wannan ƙadiyya ta Quran Festival. Sai dai waɗansu malaman sun ɗauka da zafi, inda suke dinga raddi, suna raddi na zafafawa akan waɗannan ɓangarori, akan cewa wannan abu ba daidai ba ne, bid'a ne. Yayin da wasu kuma malaman suke raddi ga waɗanda suke ganin wannan abun biɗa ne. Allah sarki Najeriya kenan, ana fama da matsalan tsaro da yunwa da waɗansu abubuwa, yanzu an kawo abin da zai wautar da hankalin mutane ga barin wannan. Magana ta gaskiya, akwai buƙatar malamai su ji tsoron Allah, musamman zargin da aka yi cewa kada a gayyaci wasu malamai irin su Sheikh Murtala Asada, irin su Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Akwai abin dubawa, saboda waɗannan malamai sun shahara wajen bayyana wato munanan manufofin waɗannan gwamnatoci da suke zaluntar al'umma. Kenan akwai lauje cikin naɗi, wataƙila manufofin wannan gwamnati ake so a tabbatar, ko kuma ana so a yi amfani da wannan ya zamto tamkar wani step ne, matattakala ne domin fara kamfen, kamar yadda waɗansu suka yi zargi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana daidai daidai ne, ya ba mu ikon bi, ya gwada mana ɓata ɓata ce, ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya shirye malamanmu, ya yi riƙo da hannunsu zuwa ga daidai, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya akan daidai, ya ba mu ikon saɓa musu akan abin da suka saɓa, ya haska mana, ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.